Lallai abin nan da aka yi mana na cin mutunci na cewa a zo a yi zaɓen sarauniyar kyau a Najeriya, cewa a yi zaɓen fa ko ba cikin Ramadana ba cin mutuncin mu ne, kuma sakacin mu ne mu musulmai. Domin da ƙuri'ar mu wannan gwamnatin take tsaye da gindinta a yau, gwamnatin nan ta tarayya da ƙuri'ar musulmi take tsaye da gindinta. Kaga sakacin mu ne ko mu bari wani abu ya tafi haka. To amma na tabbatar cewa ko dai ita gwamnatin ta yi ƙoƙarin ta gyara in Allah ya so ta da alkhairi, wanda ba wanda muke nufi da sharri. Za mu so yau a ce Jujubushi ya furta kalmar shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah, amma idan ya ƙi babu yadda za mu yi da shi, dole mu yi adawa da shi. Wannan kaddara ce ta kama mu yi adawa da shi tunda ya ƙi kalmar shahada. Amma in san mu ne ya faɗa, to balantana kuma Obasanjo, ai in san mu ne ya faɗa, in san mu ne ya yi adalci, in san mu ne ya kare haƙƙin mu. Amma in bai kare ba, dan Allah ya za'i mu so shi. Yanzu abin da ya faru a Kaduna, ita san gwamnati ne wannan abin ya faru? San ma'aikatan tsaro ne wannan abin ya faru? Me yasa ba su ba da report ga hukumar tsaro ba cewa abin da aka rubuta a cikin jarida kaza rashin mutunci ne? Kafin ta fito ina yan security duk su duba ba, inda wani abu ne da ya shafi gwamnati, dan kafin jarida ta fito duk an riga an ƙwace ta gaba ɗaya daga hannun jama'a. Amma tunda manzon Allah aka zaga, baya da gata a Najeriya, baya da gata a Villa na Abuja, baya da gata a dukkan dukkan mu, shikenan kuma sai ya wuce a haka. Inda a ce gwamnati za a ciwo mutunci, ko a ce wani sirrinsu ko wani sama da faɗi ɗinsu ko waɗansu kwangilolinsu, wallahi kafin jarida ta fito yan security sun riga sun gani, za a yi season ɗinta a hannun jama'a gaba ɗaya, ba za a ganta ba. Amma tunda wannan ne shikenan. Inda a ce da ta fito ma'aikatan tsaro, inspector general na 'yan sanda ko wani director SSS ko waye ko gwamnati ko shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ko wane ne sun fito sun ce gaskiya wannan abun bai dace ba, a rufe kamfanin jarida kaza, abin da suka yi zai zama barazana ga zaman lafiyar Najeriya, zai zama barazana ga jaririyar demokuraɗiyyar da ake tafiya da ita, za ta samu targaɗe da karaya a wuya. Ka san ko ba a ɗora karewa a wuya. Don haka a rufe wannan jaridar. Dan Allah, inda a ce gwamnatin tarayya ta yi taraf ta yi wannan, musulmi za su kosa wannan ofishin na Kaduna. A jiya muke magana da Malam Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna, yake cewa su dai aka tsara tunu sun riga sun ɗauki mataki, ya riga ya rubuta takarda a matsayinsa na shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Katsina, ya aika dukkan local government da an cika goman ƙarshe to a shiga alkunut akan dukkan wanda yake da ruwa da tsaki wajen bakuntar wannan tsiyar da tsiyatakun da za a yi na Najeriya na zaɓen sarauniyar kyau, a sa su a cikin alkanut, Allah ya wurgaza aniyarsu. Yace ya aika dukkan karamar hukuma za su fara goman ƙarshe, za a fara har illa masha Allah. Wallahi na yi masa addu'a cikin tafan, sai Allah saka maka da alkhairi, muna tare da kai. Ɗazu kuma sai ga waɗansu sun yi mun waya a Kano fa, mata na musulmai gobe sun shirya a ƙasa za su haɗu su je ƙofar gidan mai martaba sarkin Kano su yi sallar nafila raka'a biyu, su isarwa da sarki saƙon cewa an ci mutuncin addini a Najeriya, kuma su la'anci wanda abin ya shafa a wajen. A Kaduna ana nan, a Supreme Council abin of Sharia in Nigeria su ma suna nan suna shirin nasu. Ma'ana babu yadda za a ƙyale. Wato ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a yau. In gwamnati ta ba da shela ta ce an rufe wannan jarida ta zai, an kama wannan marubucin, an gabatar da shi kotu, ya kawo abin da zai zama barazana ga tsaron lafiyar ƙasa, na tabbatar hankalin musulmi zai kwanta. Amma a ƙyale shi ya fituna, to ai kaga musulmai kenan gwamnati bata kare su ba, sai su yaya. Ma'ana sai su ɗauki dokoki a hannunsu tunda gwamnati ta ƙi ɗaukan doka a hannu. Ba wanda zai so jama'a su ɗauki doka a hannu. Dan ɗaukar jama'a su ɗauki doka a hannu baya da kyau, baya da daɗi. Wargaza aniyar ƙasa yake, lalata ta yake. Mai ya rusa Liberia? Ɗaukan doka, mutane su ɗauki doka a hannu. Mai ya rusa Sierra Leone? Ɗaukan doka a hannu. Burundi, Rwanda, Congo Kinshasa, duk mai rusa su? Me ya ɗaiɗaita Angola tun da suka sami 'yancin kai zuwa yau ba zaman lafiya? Ɗaukan mutane su ɗauki doka a hannu. To ina amfanin ma'aikatan tsaro duk suna ganin wannan ba sa ɗaukar mataki a kai? Ina amfanin shugabanni da dattijai, masana da sauransu suna ganin ba sa ɗaukar doka, ba sa ɗaukan wani abu a kai? Dan me ba za a yi magana ba? Dan me ba za a hana ba? To kashe da muke da gwamnati, wato in dai tana son ta yi wa Najeriya gata, ta yi maza, ta yi hanzari, ta ɗauki doka a hannunta, kar ta bari jama'a su ɗauka a hannayensu. Ba ma so jama'a su ɗauki doka a hannunsu, amma in ya zame musu tilas babu yadda muka iya. Kamar yadda wani ke cewa wa in lam takun illa al-asinnatu markaban fa laysa ladal mutarri illa rukubuha. In ka daga kafa Ka nemi inda za ka ɗora ka rasa sai akan mashi, to dole dai ka ɗora ko akan mashin ne, dan kafar ba za ta tsaya a haka ba. Kaga wannan kuma wani abu ne daban. Kutiba alaykum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ubangiji ta'ala ke da sani, ko ba ku da sani. Saboda haka muna nan muna zira su ko mu ga ƙungiyoyin addinin jihar Borno da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza me za su yi. Kun ji dai sautu sunna a jihar Katsina, kun ji abin da yi. Ma ji a nan gurin akwai aswatu sunna ko babu? Ma.